Rayuwa. Duniya ce, duniya ce, duniya ce. Rayuwa tana canzawa, duniya tana sakewa, lokaci yana ban tsoro. Ina roƙon Allah shi taimaka min. Duniya na samu, lahira nake nema. Ni na ƙauna shi buɗe aikina domin na zan sarki a koda yaushe. Rayuwa tana ban tsoro, duniya tana canjawa, lokaci yana sakewa. Rayuwa, rayuwa, ni na sani ko gobe ko yanzu. Lokaci nake jira don in samu. Ina sani Allah ne mai yi. In ka samu ka bar faɗe, ka bar kurantawa. Lokaci yana canjawa, rayuwa tana sakewa. Ni ma ina roƙo sarki Allah ya taimaka domin samu a koda yaushe. Rayuwa tana sakewa, duniya tana canjawa, lahira ba ta canjawa. Zama guda biyu ne ta kai, wuta ko aljanna suna jiranka. Rayuwa, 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 rayuwa. Lokaci ne, rayuwa ce, duniya ce mai ban tsoro. Rayuwa, rayuwa, rayuwa nake nema. Lokaci yana juyawa, duniya tana canjawa, rayuwa tana sauyawa. Ina roƙon sarki Ubangiji ya taimaka dan na yo aiki na samu alkhairi a duniyar nan, na zama sarki ko yaushe. Ina ta roƙon Allah domin in ci gaba. Lokaci yana juyawa, rayuwa tana sauyawa, lokaci yana canjawa. Na zamo, ni kan ai na zamo, na zama yaro bayan manya nake koyaushe.
Fasihin mawaƙi Hamisu Breaker da kuma fasihin mawaƙi Sani Ahmad Ɗanbaiwa. Wani mawaƙi ne ya fi wani mawaƙin wato iya waƙa tsakanin waɗannan fasahan mawaƙa wanda aka fi sani da suna Hamisu Breaker Sani Ahmad Ɗanbaiwa?
Lokaci ina nema in yi gaba.
Cikin wannan bidiyo muna so ku yi mana comment da wanda kuke ganin cewa eh lalle ya fi iya waƙa wato tsakanin Sani Ahmad Ɗanbaiwa da kuma Hamisu Breaker.
Sarki Allah ka taimaka min in ci gaba. Rayuwa tana canzawa a kowane lokaci.
Duk da dai na tabbata da cewa eh lalle dukkan waɗannan fasahan mawaƙa sun iya waƙa sosai, sannan kuma suna iya bakin ƙoƙarin su domin su ga sun faranta wa masoyansu.
Ina roƙon Ubangiji na. Rayuwa tana juyawa, lokaci yana canjawa, duniya tana sauyawa.
Za mu ɗanɗana muku zuman waƙoƙin waɗannan fasahan mawaƙa domin ku ji kuma ku samu damar tantance mana, sannan kuma ku samu damar yi mana comment da wanda kuke ganin cewa eh lalle ya fi iya waƙa wato tsakanin waɗannan fasahan mawaƙa Hamisu Breaker da kuma Sani Ahmad Ɗanbaiwa.
Rayuwa akwai ban tsoro, duniya akwai canjawa, lokaci yana sakewa. Rayuwa, rayuwa,
Ba tare da mun ɓata muku lokaci ba, yanzu ne za mu ɗanɗana muku zuman waƙoƙin waɗannan fasahan mawaƙa waɗanda aka fi sani da suna Hamisu Breaker da kuma Sani Ahmad Ɗanbaiwa.
lokaci, lokaci, lokaci.
Amma kafin nan muna roƙon ku da alfarma, idan yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka mai suna Sarauta 24 TV, muna roƙon ku da alfarma da ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa, kuma hakan ne zai ba ku dama da mun ɗaura sabon aiki ake sanar da ku.
Rayuwa ce.
Idan kuma kun riga kun yi, muna so ku danna mana alamar nan ta liking, domin ita ma tana ƙara ba mu gudunmawa sosai da sosai. Ba tare da mun ɓata muku lokaci ba, za mu ɗanɗana muku zuman waƙoƙin wayannan fasahan mawaƙa domin ku ji kuma ku tantance mana waye ne ya fi iya waƙa tsakanin nasu. Yanzu za mu fara ne da ɗanɗana muku zuman waƙar fasihin mawaƙi wato Sani Ahmad Ɗanbaiwa. Ku gyara zama.
Akwai wani labari, zo kusa saƙon nan kike ji ne. Gaskiya ce jari, mai ita ba a hana shi sukuni. Kamar zancen makiya, dan Allah ne mai zamani. In ya so ya gane ya mutu Za mu haye bisa sani.
Na tabbata da cewa eh lalle yanzu kun ɗanɗana zuman waƙar fasihin mawaƙi Sani Ahmad Ɗanbaiwa, sannan kuma na tabbata cewa eh lalle kun ji daɗin wannan waƙa tashi. Yanzu za mu ɗanɗana muku zuman waƙar fasihin mawaƙi Hamisu Breaker. Amma kafin nan, muna so ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo da ma wanda muke ɗaura baki ɗaya zuwa group ɗin da kuke da shi na WhatsApp da kuma na Facebook. Ku gyara zama, domin yanzu za mu ɗanɗana muku zuman waƙar fasihin mawaƙi Hamisu Breaker.
Farin ciki na ba mai nemo min sai ke. Ya zanayi yau rabuwa ta zo da sauri. In babu ke babu ni masoyiyata har zuwa.
Na tabbata cewa eh lalle yanzu kun ɗanɗana zuman waƙoƙin wayannan fasahan mawaƙa wanda aka fi sani da suna Hamisu Breaker da kuma Sani Ahmad Ɗanbaiwa. Yanzu muna so ku yi mana comment da kuke ganin cewa eh lalle ya fi wani iya waƙa, sannan kuma wanda idan ya yi waƙa za a je ta a tsaya a saurare ta, sannan kuma a ji daɗin ta, wato tsakanin wayannan fasahan mawaƙa Hamisu Breaker da kuma Sani Ahmad Ɗanbaiwa. Duka duka nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Ku yi mana comment na tambaya, ƙorafi, yaba ko kuma cin gyara. Mun gode.